Mugun Ƙulli, Episode 17, Episode na 17. Lukman ya taso ya zo gaban kotu ya soma koro yadda abin ya faru a kan son Hindu ta auna Jabir har zuwa yadda shi ma Lukman ɗin ya tsara wa Jabir yadda za su auna ta ita ma. Bayan Lukman ya gama bayaninsa, alƙali ya ba wa lauyoyin dama a kan ko akwai sauran mai abin cewa, suka ce a'a. Da aka yi dubi Jabir ya mishi nasiha akan abin da ya yi kafin ya ba wa Alhaji Aliyu haƙuri ya kuma yafe wa Jabir ɗin. Da haka ya sallami shari'ar ya doka 'yar gudumar kafin mahalarta suka haɗa baki wurin faɗin kotu aka soma ficewa. Hindu ta yi nufin bin bayan mijinta, sai dai me kiran da ta ji baban ya yi musu ita da Jabir ya sa suka tako da sauri suka zube a gaban shi. Ya auno wa Jabir ɗin harara kafin ya mai da duban shi ga Hindu. Murya a kaurare ya soma magana, ina kike nufin bin shi, ba dai gidan shi ba, to tashi maza ki shiga mota mu wuce gida, muddin ina da rai kin gama auren wannan matsafin. Suka dube shi a ruɗe jan abin da ya ce, ka yi haƙuri don Allah baba, kar ka raba mu, wallahi ka raba mu da Jabir mutuwa zan yi. Ya sa ƙafa ya ƙwallo da ita, to ki mutu mana sai me, har ki dubi idona ki faɗa min haka, to sai kun rabu, kin daɗe ba ki mutu ba, ki tashi ki shiga mota na ce. Bata ko motsa ba sai dai kuka take yi. Haushi ya kule shi ya rufe ta da duka tamkar ba zai batta da rai ba, amma ko ta matsa. Da sauri Jabir ya kama hannunta ya buɗe motar baban nasu ya saka ta tare da ya mata raɗa a kunne. Ya dubi Jabir ya ce, kai kuma na baka nan da kwanaki 3 ka rubuto mata takardar sakin aurenta. Saki 3, idan ba haka ba zan sake mai da kai kotu ka sakar min ‘yata, tunda an yi walƙiya ta haska min kai. Ya shiga mota ya ja ta suka nufi gida. Jabir ya bi motar da kallo sai ya ji an dafa kafaɗar shi. Ya yi sauran duban wanda ya dafa shin. Ya yi Lamiɗo ne, idan shi ya kawo hawaye. Jabir, lokaci ya yi da ya kamata ka sauwaƙe ma Hindu ko don ka samu zama lafiya. Ya yi saurin duban ya yi Lamiɗo. Ai ko giyar waki ya sha baya jin zai iya rabuwa da Hindu, ba ma zai yadda ba sam. Ya ce cin mutuncin mutumin can a kanka ya soma isa ta Jabir, shin da me aka ƙera Hindu? To ko da lu'u-lu'u aka ƙera ta ya zama dole ka rabu da ita. Ya kama hannun shi suka nufi gida. Ya Lamido ya sanar da Hajiya yadda aka ƙare, ta ce to alhamdulillah tun da gaskiya ta yi halinta. Ta dubi Azima, ke zo ki ɗauko min jakar makarantarki. Azima ta ɗauko ta miƙa mata, ta dube ta ta ce ɗauko biro da takarda. Ta miƙo mishi, karɓi nan, maza ka rata ba wa yarinyar nan saki 3 kamar yadda ya buƙata. Ai ko ita ce autan mata ka gama zama da ita. Ya soma kaɗa kanshi, a'a Hajiya don Allah ki min rai, kar ki bani umarnin da zan kasa cika miki, ki taimake ni don Allah, idan na yi wa Hindu haka ban yi mata adalci ba. Hajiya ta saki baki da hanci har ma da ido tana kallon shi, idon shi da hawaye. Ta kira Jabir da murya mai amo, ya amsa, shin ka yarda ni ce uwarka? Yi saurin ɗaga kai, na yarda Hajiya, na amince ba tun yau ba. To ina so ka bi umarnin da na baka. Azima ta ce, don Allah Hajiya ki yi haƙuri ki ƙyale shi. Sai Hajiya ta gaura mata mari, rufe min baki, uban wa ya sako ki? Da sauri Azima ta datse bakinta ta sake duban shi, shin za ka yi abin da na sa ka ko ba za ka yi ba? To ganin tashin hankalin da ya shiga ya sa Lamiɗo tausayin shi, ya dubi Hajiya, ki yi haƙuri Hajiya, don Allah ki ƙyale shi. Kai tafi can, kar ka ƙara cewa an yi haƙuri, ba zan yi haƙurin ba. Hajiya ta kaɗa ta kuma raya amma ya ƙi karɓar biron da takardar. Ta ce, to barka ji in faɗa maka, idan ma kai ka ƙi sakinta da hannunka ni zan sakar maka ita. Ta tashi ta ci gaba da aikinta. Lami ɗaya ba shi haƙuri a kan lamarin ya ce, kai ta addu'a Jabir, ita kaɗai ce mafita, Allah ya zaɓa muku abin da yake shine a tsakaninku kai da Hindu. Jiki a mace ya taso ya shiga motar shi ya iso gida ya kira wayar Hindu. Jabir, ka yadda za ka sake ni ko? Ya ce, ina, ba zan iya rabuwa da ke ba Hindu, Igiyar aurenki tana hannuna, babu mai iya tsinka ta sai ni, ni ɗin ma ba zan taɓa tsinka ta ba. Ta sauƙi ajiyar zuciya, na gode Jabir, yanzu ya za mu yi? Baba ya ce ba zan dawo gidanka ba, ni kuma muddin da raina ba zan iya taɓa rayuwa babu kai ba. Ki haƙuri, zuwa gobe zan turo da iyayena su ba shi haƙuri ya maido minki. Ai ba zai yarda ba Jabir, Hindu ta faɗa da sauri. Ki bari dai in turo su ɗin Hindu, kin zarta komi a rayuwata. Ta amsa da to, Allah ya sa ya haƙura ɗin. Da haka suka yi sallama. Washe gari sai ga Suleiman da mai unguwa, ya karɓe su a mutunce suka gaisa kafin su koro mishi abin da ya kawo su. Da zauri ya taka musu birki. Ku yi haƙuri Liman, ni dai na ba da auren Hindu kuma ni na hana a yanzu. To mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Don Allah ku yi haƙuri ku kuma faɗa wa shi wanda ya turo kun ina duban hanyar takardar sakin auren Hindu. Idan kuma ba haka ba, to zan kaɗa shi a kotu har sai ya saka min Hindu. Suleiman suka tashi saboda takaicin Alhaji Aliyu. Shi mutum ne da ba a yi mishi kuskure a bashi haƙuri ya haƙura, sai ka ce Ibilishi. Ai Ubangiji ma muna saba mishi mu kuma tuba ya kuma karɓa, bare shi da mace ta haifa. Wannan abu ya sa Alhaji Aliyu ya yi baƙin jini gun Suleiman da mai unguwa. Ai don yana jin shi mai kuɗi ne, shi yasa yake gadara shi son rai shi. To ai shi Allah babu ruwan shi da tarin dukiyarka, saboda shi ne ya baka, haka ta kwacewa baka da tsumi bare dubara. Don haka suka fice ransu a ɓaci. Ranar Lahadi tun 12 na rana Jabir ya yi nufin wucewa Lagos, ya yi shirinsa tsaf, ya isa gidan Hajiya don su yi bankwana. Ya ce, Hajiya, zan wuce wurin aiki, ina buƙatar addu'a ki, don Allah ki gafarce ni ki yafe ni. Tausayin shi ya kama ta. Na yafe maka Jabir, Allah ya tsare, ya yi jagora, amma don Allah ka haƙure wa zuciyarka da Hindu, ka sakar mishi ya, ba ita kaɗai bace mace, da akwai mata da yawa da suka zarce Hindu. Uban Hindu ya fice min fit a raina. Ya ce, ki ƙara haƙuri Hajiya, zan duba insha Allah, a dai mana addu'ar zaɓin Allah Hajiya. Ta ce, addu'a kullum cikinta kuke, tashi ka tafi, Allah ya baka sa'ar rayuwa. Allahumma amin Hajiya, na gode. Ya dire mata kuɗi masu afki, ya yi bankwana da kowa, ya shiga motar shi ya gaba. Nesa da gidan su Hindu ya faka motar shi, ya kira ta a waya. Ta ɗaga kamar tana jira. Ya ce, ya Hindu? Ta ce, Jabir, ba zan iya zaman gidanmu ba, baba ya tsananta min a kanka, tun da na zo gida kullum sai baba ya dake ni, don Allah ka fitar da ni wannan ƙangin da na shiga. A take ya gama yanke shawara, ya ce, fito gani a ƙofar gidanku. Da gaske Jabir? Babu wasa, ki fito gani. Da sauri ta aje waya ta zura hijabinta ta fito inda ta so masanda don kar wani ya ganta. Da dai ta gane babu wanda zai ganta, sai kawai ta zura da gudu ta fice. A can ta hango motar shi, ta isa da azamata, ya buɗe mata gaban motar ta shiga tare da faɗawa kan ƙirjinsa ta saki kuka, kuka kome ban tausayi. Ya janyo ta ya zuba mata ido kafin ya soma rarrashinta, ki haƙuri Hindu, komai zai wuce insha Allah. Ta ce, baba ba zai haƙura ba Jabir, ya ce sai dai in mutu, matuƙar dai kai ne mijin da zan rayu da shi. Sai to ki haƙuri, zai sauko har ma ya ce ya maida mana da aurenmu. Ba za ka gane ba Jabir. To idan na ce ki bi ni a yanzu za ki bi ni? Me zai hana mu je kawai, dama kamar a kan ƙaya nake. Ya ja motar da sauri ya soma tafiya inda ta hango Zaidu yana ɗaga musu hannu alama su tsaya. Ta yi maza ta ce, rabu da shi Jabir, mu tafi kawai, duk ba su da kirki, kansu kawai suka sani. To da yake shi ma ya yi na'am da tafiyar tasu, sai bai tsaya ya saurari uzurin Zaidun ba, ya yi gaba abin shi. Gudu yake kamar zai tashi sama tamkan mara gaskiya, ko da yake shi da mara gaskiya hanya ɗaya suke bi, domin ko yana tsoron abin da zai biyo baya idan Zaidu ya furta ya gan shi da Hindun a motar shi. Ya sauke ajiyar zuciya ganin sun shigo cikin Lagos. Kai tsaye ya nufi otel ya kama ɗaki. Sai ta dube shi a tsorace, Jabir, hotel fa?
Ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Karki damu Hindu, otal ba yana nufin iskanci ko baɗala ba, sai dai idan mutum ya zo da niyyar yi abin da yake so. Ki ɗauka kamar a gida kike, musamman ma da ba zama za mu yi ta yi ba, ranar Juma'a za mu tafi. Na yanke shawara aje ki gidanmu ku zauna da mahaifiyata saboda gujewa faruwa abin da ya faru a farko. Kin fahimta ko?" Ta kaɗa kanta alamar eh, na fahimta Jabir, babu damuwa ko da za mu dawwama matuƙar dai zan kasance da kai. Karki da Hindu, Jabir naki ne ki ɗaya. Ya shafi cikinta ya ce, "Ina fatan ajiyata ta yi wuri dai ko?" Ta ce, "Ina jin ta yi wurin tun da jiya yini na yi sheƙa amai." Ya ƙara janyo ta sosai yana murmushi, "Ashe dai na canka daidai, to Allah ya inganta. Gobe zan kai ki asibiti a miki scanning a gano min mace ce ko namiji. Idan namiji ne zan saka mishi sunan baba, wato Haidar. Idan kuma mace ce sunan hajiyata zan saka mishi Mimi, wato Fatima." Ta yi murmushi da ta ji zai yi wa babansu takwara. Ta ce, "Amma da ka yi haƙuri da scanning ɗin, idan ka yi haƙuri ai zai fito ma duniyar a gan shi ko?" "A'a, gara dai in so mu kiran ki da maman Haidar ko maman Mimi." To haka suka wuni suna hira kafin ya kira wayar hotel ɗin ta sashen abinci ya ba da umarnin irin abincin da za a kawo musu. Mintuna 15 aka soma ƙwanƙwasawa, ya taso ya buɗe ya karɓa tare da sallamar boyi-boyin. Bayan sallamar magariba suka yi wanka tare da yin jam'in sallah. Tana kwance yana waya da Yusuf abokin aikin shi akan ya ga shiru bai ƙaraso ba, gashi har 7 ta gabato. Ya ce, "Na iso Yusuf, sai dai ba gidan na iso ba, ina nan hotel, amma zuwa gobe zan sanar da kai labarin don ba zai yiwu a waya ba." A kadai mutumin nawa ya gano hanyar da nake ta nuna mishi, wato bin mata. Jabir ya ce, "Allah ya sauwaƙe Yusuf, kai ma ina yi maka addu'ar Allah ya shirye ka, ni da Hindu ne ba hasashenka ba." "Oho, to na gane, ai na ɗauka ka so son jin daɗi ne." Ya ce, "Ai ba za ka gane ba Jabir, yanzu haka ina tare da mutuniya ta Asama'u muna jin daɗi, ga ta tana gaishe kama." "To na gode, sai da safe idan na iso wurin aikin." Suka yi sallama, ya dube ta da son ya gane ko ta ji maganar su da Yusuf, amma sai ga har ta so mu lumshe ido alamar bacci. "A'a Hindu, har kin soma bacci ne?" "Wallahi ko Jabir, ga gajiya ga wata kasala da ke damuna, kwana biyun nan da na kwanta sai bacci ya share ni." "To taho mu je ki kwanta." Ya ɗauke ta gaba ɗaya da hannun shi. "Kai Hindu, haka kike da nauyi ashe?" Ta yi murmushi, "Ba kai ne kake bani abin da zan yi nauyin ba?" "To ai ko yanzu ma zan ƙara himma, saboda bebi na har da agwaluma sai na kawo miki." Ta dube shi, "Kuma wallahi har ka sa na ji babu abin da nake so irin agwalumar har ma da yalo." Ya ce, "Abu ne mai sauƙi yanzu in samo miki su har ma da goriba, bari ki gani." Ya dire ta akan gadon ya ɗauki makullin motar shi waje. Cikin mintuna 30 sai gashi da agwaluma har ma da yalon, goriba ce bata samu ba. Ya wanko ya kawo mata, ta soma shan agwalumar yana ta kallonta cikin so da ƙauna. Ya tallabo ta, "Yanzu nan fa daɗi kike ji ko?" Ta ce, "Wallahi ko, kuma fa ka sani da ba na son agwaluma ko kaɗan, amma yanzu baka ji ba daɗin ai ya zarce zuma." "To ina kika kai batun bacci kuma?" "Yanzu ne zan yi shi," ta ba shi amsa. "To ni kuma ya za a yi da ni?" Ta dube shi ta ce, "Ai yadda zan yi da kai sai kuma na haihu." Ya ce, "Ai maganar sai kin haihu sai dai ko in aure za ki mun." Sai ta dube shi a ruɗe, "Aure Jabir, kai za ka yi aure?" Gani yadda ta ruɗe ya sa ya soma magana, "Kinga, ni da wasa nake magana ta, ga kiya za a yi in yi aure, ai ban isa ba." "Ka isa mana, ga shi har kana faɗa mun." Ta so mashara hawaye, ya ce, "A a a, don Allah kada mu yi haka da ke Hindu, wallahi tallahi wasa nake yi miki, karki manta zuciyata ke kaɗai take so Hindu. Ai na zaci ko a mafarki kika ganni da wata mace baki ba aiki a ƙaryata."
Ta dube shi kafin ta ɗauke kanta. Jabir, ina tsoron nan gaba ka zo ka sauya daga Jabir ɗin da na sani ka koma wani Jabir ɗin na daban. Zan iya shanya komai, Jabir, saboda kai, amma ba zan iya jure ganinka da wata mace ba. Ina tsoron matan zamani a kanka, ina tsoron shaharar da duniya za ta san ka, ba don komai ba sai don kar wata mace ta raɓe ka, ko ma ta ce maka tana son ka kamar yadda ƙawata Nuriya ta gabatar da santa a gare ka. Wallahi Jabir, zan iya yin abin da baka zata ba, matuƙar dai wata mace za ta shigo gona ta a kanta taya ni son ka. Da su makaɗa kanta, za ta raina kanta kowace ce. Don Allah Jabir, kar ka ce za ka yi min kishiya. Ya ɗauke mata hawayen da ke ta zarya a fuskarta. Idan kina irin haka Hindu, sai in ga kamar baki yadda da son da nake miki ba. Ina so ki yadda da abu guda ɗaya tak, in dai kishiya ce matsalar ki, to ki gode wa Allah, domin ko ke baki da matsalarta. Ni ɗin nan Hindu zan zame miki namijin da ya zarta a goya shi da zani ɗaya. Ba ana cewa shi namiji ba abin goyo ba ne? To insha Allahu ke ba za ki ga haka ba. A kanki mata za su soma goyon mazaje, ko don su gane babu abin da ya fi goyon miji daɗi. Kin yarda da ni aiko? Ta gyaɗa kanta.